Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 36.
Wai shi yana so ya yi aure yanzu, don haka idan ni matarsa ce komin daren daɗewa zai mallake ni. Amma yanzu ya samu yarinyar da iyayenta suka shirya aurar da ita. Ranar kamar an yi min kyautar aljanna don farin ciki. Dama ni har ga Allah, ko ba don yaya ba ba zan aure shi ba. Amma kawai zan yi haƙuri ne saboda zaɓin mahaifina. Washe gari da muka je makaranta, Safiya ƙememe ta ƙi kula ni. Na damu da fushinta sosai, kuma ko da na takura da roƙonta akan menene na mata, sai ta ce ba ta yi zaton zan ƙi ɗan uwanta ba. Na ce ai baƙinsa na yi ba, shi ya ce ya sami matar aure. Ta ce ƙarya ne, dama akan me zai ce hakan tunda na nuna masa bana ƙaunarsa. Haka dai ta yi ta maganganun rashin jin daɗi da abin da na yi. Ta ce kuma ta san ba kowa ne sila ba sai yayi Nasifi, don haka wallahi ta tsane shi. Ba don ya shigo rayuwata ba, tana da tabbacin babu dalilin zai sa na kiyayenta ko don amintar da ke tsakaninmu. Ta san zan so shi ko don ita. Ni dai na yi ta ba ta haƙuri da ƙoƙarin fahimtar da ita, amma ta ƙi saurari na sam, har da cewa ni munafuka ce. Dama can son Nazifi nake yi, kuma ba zan burge ta ba sai na aure shi. Sai ta bani dariya. Ni dai abin da na sani tsakanina da Allah, bayan son ‘yan uwantaka da nake masa, bana masa irin son da suke tunani. Amma kowa ya gagara fahimta ta, sun kasa ganewa cewa Allah ne ya haɗa jinina da shi. Ranar ko da aka tashi a makaranta ƙin tsaya na taitai tafiyarta, ni kuma tafiyar nata sai ya yi min daɗi domin kuwa ina son zuwa shagon yayi Nazifi. Sai dai in har da ita ban sanya za mu je ba. Nawo a daidaita sahu ya kai ni Jakara kasuwa, da tambaya na je har shagon yaya, lokacin yana alwalar azahar na ƙaraso ƙofar shagon. Kallo ɗaya ya min bai ƙara yi ba ya ci gaba da alwalarsa. Sai dai na san ko bai faɗa min ba, ya yi mamakin zuwan nawa domin na ga hakan a ƙwayar idonsa a kallon farko da ya yi min. Ina tsaye gabansa har ya kammala alwalar, ya miƙe ya shiga ciki ya bar ni tsaye. Ina jiyo sa yana cewa da yaron shagon da suke tare a kan su fita su bashi aron wajen ya yi baƙuwa. Sai da suka fita dukkan su kana ya min duba da cewa bismillah. Na taka a hankali zuwa ciki ya yi min nuni da wata kujerar katako na zauna. Yana warware hannun rigarsa da ya naɗe ya ce zan je masallaci in dawo. Ina kallonsa bai ce min komai bai fita ya turo ƙofar shagon. Sai na ga duk ya faɗa, idanuwansa sun yi loka kamar mai yin jinya. Ina zaune shiru ni ɗaya ina ta kallon kayayyakin shagon. Masha Allah akwai kaya sosai kuma shagon babba ne da alama ana ciniki sosai ba kaɗan ba. Bayan wasu mintuna ya dawo hannunsa da leda baƙa ya ajiye kan glass ɗin gabana yana cewa, ga lemo akwai fiya wata a ciki ko za ki yi alwala. Ya faɗa yana miƙo min wani botiki a gabana. A ciki na alwalar ya shimfiɗa min sallaya daga ciki na sallar. Sai ya ce na zauna a nan ba sai na dawo bakin ƙofa ba saboda masu wucewa. Ni ne duk bana jin daɗi saboda rashin sakin fuskarsa. Ya kuma nuna min bai murna da zuwan nawa ba. Na yi shiru shi kuma yana ta karatun ƙur'aninsa. Yana cikin yi kuma wata mata ta shigo siyan kaya. Bayan ya sallame ta ne murya can ƙasan maƙoshi na kira sunansa. Ido ya ɗora a kaina ba tare da ya amsa ba. Ido na ya kayo ruwa na ce, ya yi laifin me na maka? Sai bagarar da zancen nawa da cewa ba mu gaisa ba ma. Na gaida kai, amma ai sai ka nuna min kamar baka ji ba. Ki haƙuri ban ji ba, ya su ummani suna lafiya, ya kasuwa? Kasuwa alhamdulillah, ga shago na yau kin gani. Sai ai mana addu'a. Allah ya ba da sa'a yayana. Amin, na gode ƙanwata, daga makaranta kika biyo nan? Na daga masa kai, ya ce me yasa to? Kawai na zo ne na ganka, ka daina zuwa gidanmu baki ɗaya. Sai ya shafo gashin kansa yana cewa gaba ɗaya babu wani lokaci ne yanzu ma insha Allahu, amma gaba ɗaya babu wani lokaci ne yanzu, amma insha Allahu ina nan tafe. Zan samu wannan Lahadin ma in zo ki faɗa wa Ummali. Nan shiru ban ce komai ba sai ya ce ƙanwata akwai damuwa ne? Na ga yanayinki wani iri. Kai ma yaya ai na ga duk kara mai ko rashin lafiya kai. Fuskarsa ta murmusa yana kallo na kafin ya ce, to kila ko dan kin jima baki ganni ba ne, amma ni da kika ganni jina nake ma kamar zan fashe saboda ƙiba. Yanzu hankalina ya kwanta, an samu sana'ar yi.
Mutane ba sa ta surutun kana zaman banza. Mutane ba sai ta surutun kana zaman banza ba. Haka gida ma kullum ana ta samun wadatuwa da abinci. Murmushi na yi da ɗan sautinsa ya fito, kana na ce alhamdulillah, Allah ya ƙara rufa asiri. Ai dama yaya na faɗa maka komai lokaci ne zai wuce ya zama tamkar ba ai ba. Kuma yaya ka ce ka yi ƙiba, kalli fa wuyanka yanzu ya fara zuƙewa. Wannan ai sai dai karyewa ba fashewa ba kam. Hularsa ya cillo min yana faɗin za ki fara tsokanar tawa ko? Sai kawai na tsinci kaina da jin daɗi a raina saboda yadda na ga fuskarsa ta washe da dariya. Ya miƙe yana cewa to tashi na raka ki kar ki jima. Ko za ki faɗa amma ni kin zo nan? Na yi shiru ya ƙara da cewa akwai mai wainar fulawa a baya na siyo miki. Kai na girgiza masa alamun a'a. Ji nake kamar kar na tafi amma dole hakan na tashi ina jin kewarsa tana cika ni. Leda ya ɗauko mai layi-layi shaƙe da kaya ya miƙo min. Na karɓa na dube sa sai na ga kayan kwalliya ne a ciki masu yawa da su man shafawa da underskirt. Na dube shi cikin jin daɗi na ce yaya na waye? Naki ne, tuntuni nake ta cewa zan ba wa ya Al'amin ya kawo miki. Sai dai bai fiye biyowa ta nan. Akwai wata baƙar leda a ciki, wannan kuma na Ummani ne, wannan kuma naki ne, wannan kuma ki ba wa yaran gida. Ya ƙara da miƙo min ledar biskit. Ganin na yi shiru ina kallon sa ya hure min ido da iskar bakinsa. Na yi murmushi ina ta masa godiya. Sai da ya fara fita ya tarar min a daidai sauka na ya dawo ya ce na fito. Kuma sai bayan na shiga motar yake ce min, ki gaida sirikina ki ce in ji wani yayanki na kalan dangi. Ina murmushi mai faɗi kamar dama jiran maganar nake na ce wannan siriki. Ya Al'amin bai faɗa maka maganar ta rushe ba. Yaya babu maganar aure a kaina yanzu. Sai na ga ya waro ido yana kallona da mamaki sosai bayyana a fuskarsa. Haka rashin daɗin furucin na a ƙwayar idonsa. Kafin ya sauke numfashi ya ce min ki gaida gida, yana faɗin haka ya juya ya koma shagonsu. Ina kallonsa.
Bayan kwana biyu na dawo daga makarantar magariba zan shiga gida, kawai sai na ji an dakatar da ni. Da mamaki kuma Hamisu ne abokin yayi Nazifi. Muka gaisa da shi, ya ce min ya zo wurina za mu yi magana, amma in shiga in fara sanarwa Umma tukunna. Na shiga gida na sanar da Ummani, ta ce to na yi sauri kar Abba ya dawo ya tarar da ni na jaza mata faɗa. Batun da ya Hamisu ya zo min da shi ya matuƙar girgiza ni, har na kasa tantance ma wani irin abu nake ji tattare da ni. Wai faɗa min yake yayi Nazifi yana so na, kuma ya har jin yaye a kaina, ya rasa ta inda zai faɗa min ne tuntuni, har wani ya masa shigar sauri. Har dalilin janyewar da ya min duk sai da ya faɗa min, wai saboda kar ya zama ya haddasa fitina ne, domin ya lura a kansa zan iya cewa na haƙura da auren wancan. Sannan iyayena ba za su ji daɗi ba, kuma shi ba zai juri ganina da wani ba, amma tabbas yana tsananin sona kuma da gaske aurena zai yi. Duk da bai sani ba ko ba zan karɓi maganar ba, amma idan na amincewa soyayyarsa, yana roƙo da na basa damar gabatar da soyayyarsa kafin wani ya ƙara riga shi. Lokacin da Hamisu ya gama isar min da duk saƙon Nazifi, ban iya ce da shi komai ba na koma gida. Har raina ban ji daɗin da batun da ya zo min da shi ba, ban kuma taɓa tsammanin wannan magana daga bakin Nazifi ba. Hasali ma ban taɓa hasasho shi a matsayin wanda za mu iya soyayya balle aure. Kawai sai na ji ina jin haushinsa sosai, amma wataƙila yana so ya yanke alaƙar mu ne kwata-kwata, shi yasa ya ɓullo da maganar soyayya a tsakaninmu. Ni soyayyar yaya da ƙanwa nake masa, kuma ita ce zan ci gaba da masa. Ba irin wadda yake nema a yanzu ba, soyayyar saurayi da budurwa. Ni duk sai dai duk yadda na so na yakice batun da yayi Nazifi ya zo min da shi, amma abin ya faskara. Sai yadda yayi Nazifi ya nace ya shiga wajen cusa min soyayyarsa, ya kuma kusanta ta fiye da da. Shi ne kai ni makaranta, shi ne ɗauko ni, kullum yana ƙofar gidanmu. A da idan ina farin ciki da shi a gidanmu, yanzu kan ba na yi. Ina ta ƙauracewa faɗawa tarkon soyayyarsa, amma sai da ya san yacce ya yi, ya ram da ni. Na faɗa tarkon soyayyar tasa, domin an ce yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Ba zan ce ba, kuma ban san ta yaya ba, lokaci ɗaya rana ɗaya cikin lokaci Cikin lokacin da ban taɓa tsammani ba, na aminta da soyayyarsa, soyayya mai ƙarfin gaske ta ƙullu tsakaninmu. Wani irin soyayya yake mun tsaftatacciya, kulawarsa, ɗawainiyarsa da gudunmawarsa a kaina suka fara ninkuwa. Ya maida ni 'yar gata a cikin 'yan mata. Soyayya muke wa juna mai tsanani da har muke ganin ba za mu iya rayuwa ba tare da juna ba. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba iyaye suka gabatar da mu. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba iyaye suka shiga maganar mu. Dan yaya kasa haƙuri ya ce gara a yi magana a san da matsayinsa kafin wani ya ƙara zuwa neman aurena, domin yana tsoron sharrin samarin da suke ta kawo min hari. Ranar da ƙyar na iya sanarwa da umman su Hindatu ta faɗa wa Ummani yaya Nazifi na so ya turo iyayensa a yi maganar aurenmu. Ranar kuwa ji ne tamkar na buɗe ƙasa na shiga saboda tsabagen kunya. Nan da nan kuwa Ummani ta hau tsokana ta, tana faɗin dama can ta san ƙarya muke, soyayya muke yi wa juna muka ƙaryata ta. Ummani ta tsokana ta, ni kuma kunya duk ta kama ni. Ƙarshe sai shige ɗaki ne na kulle kaina. Ranar Asabar Malam wato mahaifin yaya Nazifi da 'yan uwansa suka zo neman aure na. Kamar yadda Abba ya yi wa magabatan Salim bayani haka su ma ya yi musu. Bayan kasancewar karatu shine burinsa a kaina a yanzu. Don haka ba za su ce ba za su ba yaya Nazifi 'yarsu ba, amma sai dai ba yanzu ba za su aurar da ni ba. Idan zai iya jira to ya jira. Da yake da yaya Nazifi aka zo ya amsa da cewar ya amince, shi dama ba maganar aure a yanzu. Shi dama ba maganar aure a yanzu tunda akwai sauran tsare-tsaren da yake. Sai dai yana so Abba ya masa alfarma ya ba da kuɗin aure yanzu saboda wasu 'yan dalilai. Lamari na babbar magana su Abba suka fahimci zancensa. Sannan kuma suka ga dacewar ya bayar da kuɗin auren. Na haka cikin sati guda yaya Nazif ya kawo kuɗin aure ₦20,000. Tsakanin Ummani da Abba ban san wanda ya fi wani farin ciki da batun auren ba. Domin na faɗa muku babu wasu iyaye da za su kasa yi wa 'yarsu kwaɗayin Nazifi Bala Mai Kalwa a matsayin mijin aure. Haka babu wata budurwa da ba za ta so ta mallake shi ba in har ba ta da burin auren mai kuɗi a ranta. Tafiya ta yi tafiya, soyayya mai ƙarfi muke yi. Ina jin duk duniya babu wanda zai iya min irin soyayyar da yake min. Haka ina ganin na gama dacewa da samun mijin aure. Muna gabanin fara zana jarabawar NECO sai yaya Nazifi ya fara matsa min lamba akan cewa shi gaskiya mu yi aure. Shi kawai zai fi samun kwanciyar hankali da natsuwa idan ina gidansa. Shi yana buƙatar aure yanzu. Shi yana buƙatar aure yanzu kam ba nan da daɗewa ba. Karatu ne dai ya min alƙawari ba zai tauye ni ba, zai bar ni in ga har ƙarshen biro da takarda. Raina ya ɓaci da maganar tasa domin haka. Raina ya ɓaci da maganar tasa domin ba haka suka yi da iyayena ba. An faɗa masa, an jaddada masa sai na kammala karatun jami'a aƙalla nan da shekara 5 masu zuwa. Sannan kuma ya ce ya amince. Shi ma kuma ya sannan ya ce ya amince, shi ma ya fi so sai ya mallaki wurin zama. Amma shi ne yanzu ko shekara ba a gama rufewa da magana ba zai fara min wannan zancen saboda ya ga kuɗin aurensa a kaina. Dalilin haka ya jawo saɓani mai girma a tsakaninmu. Muka dinga rigima da shi, rigimar da ba mu taɓa yi ba. Na nuna masa fushina da bai taɓa sani ba. Na nuna masa fushina da bai taɓa sani ba a tsawon tarayyarmu. Haka shi ma na ga fushinsa da ban taɓa ganinsa da shi ba. Ni dai na tsaya masa akan bakana na cewa ba zan taɓa iya tunkarar iyayena da maganar aure yanzu ba. Ni ma ina so in faranta musu in saka ni ma ina so in faranta musu in saka musu da ɗawainiyar da suka yi min a rayuwa. Kuma karatun da zan yi na zama likita ba ƙaramin karatu ba ne, don haka dama ta ce yanzu. Yanzu ne nake da natsuwa, ba ni da ɗawainiyar kowa a kaina, don haka ya yi haƙuri kawai zuwa lokacin da aka ɗiba. Ya ma rufe maganar aure yanzu kan babu ita. Shekara 5 ne kawai, kamar yadda zai ga lokaci ya zo, kafin lokacin insha Allahu shi ma ya mallaki gidan kansa. Amma yanzu idan ya ce aure ƙarshen shekara, ina zai kai batun neman gidan zama da haɗa lefe da sauran hidindimu. Ɗawainiyar gida bayan aure da tunanin kuɗin haya da ta yara. Duk yadda na so in fahimtar da shi amma sam ya ƙi. Ya ƙi jin shawarar da nake ta bashi akan ko da fili ne ya fara mallaka tukunna. Amma ina sai Amma ina sai min mummunar fahimta ma. Yake ganin kamar na daina son sa ne, har yake cewa Safiya ce take neman hure min kunne saboda ɗan uwanta mai kuɗi ya ce yana so. Shi kuma bai da kuɗi, kuma shi ɗan talakawa ne. Ya kama maganganu, ashe na raina neman sa. Duk irin jajircewar da yake akan sana'arsa shine nake ganin ba zai iya riƙe ni ba. Shi arziki na Allah ne, kuma shi dama fatansa Allah ya rufa masa asiri ya fi ƙarfin ci da sha. Kuma idan har akan ina ganin ba zai iya riƙe ni ba ne, to na ci amanar soyayyarmu. Haka muka yi ta fafawa da shi tsawon lokaci, kullum cikin rigima muke da shi akan sai an saka rana ƙarshen shekara. Da ya ga na cije na kafe sai ya koma sauke murya yana lallashi na, ya dinga roƙona yana min daɗin baki. Ƙarshe kuma sai ya faɗa min shi yana da matsala ne, yana gudun kar ya faɗa wani hali, kaza da kaza kaza da kaza. Da wannan ya shawo kaina har na yarda na amince, don ni ma gaskiya ina jin idan ba shi ba ba zan iya rayuwar aure da wani ba. Ranar kuwa na je wa Ummani da maganar Yaya Nazifi ya ce yana so a saka ranar aurenmu nan da ƙarshen shekara. Kasa cewa komai tai da ni sai da Abba ya dawo ta faɗa masa. Ai kuwa raina ya yi mugun ɓaci, na sha kuka iya kuka, saboda irin faɗan da Abba ya dinga min. Yana cewa wato soyayyar har ta yi tasirin da za ta sa karan farko in fara turjiya da maganganunsu. To idan ya ga dama sai ya mayar musu da kuɗin auren nasu. Sosai Abba ya ɗauki zafi da ni, kamar yadda ya ɗauki mugun zafi da maganar. Hankali na ya tashi, shi kuma ya yi Nazifi idan na je masa da batun halin da ake ciki, shi ma sai ya ƙara dagula min lissafi. Na rasa ina zan saka raina, haka har sai da ya sa na tada hankali a gida akan ni dai nan da ƙarshen shekara nake so a yi aure na. Har ma na kai ƙarar Abba wurin Baba Tijjani, lokacin kuwa baya gari. Da wannan Abba ya fusata kuma dan ya ƙure yayi Nazif sai ya ce shi kuma ya tsayar da aurenmu nan da wata guda. Idan har ya wuce haka to ko kafara ba zai ba, ya fasa ba Nazif ‘yarsa. Don haka nan da sati 2 cif ya kawo kayan lefe. Wannan hukuncin na Abadi ya ɗaga hankalinmu, musamman ma ni, domin na san shi kenan na rasa yayi Nazifi. Domin kuwa a halin da ake ciki yanzu yayi Nazifi bai shi da wasu kuɗaɗe da ya ajiye da zai iya haɗa lefe, balle a kai ga tanajin wajen zama, kuma sannan duk a cikin wata guda. Ana haka kuwa ya zo min da zancen mahaifiyarsa ta ba shi aron gida. Mahaifiyarsa ta ba shi aron gidan da ta zuba 'yan haya, sai kawai 'yan gyare-gyare da za a yi, don koma sai an ƙara haƙa sa. Banda gyaran rufin kwano da su simintin ƙasa duk ya farfashe, amma yanzu dai zai iya yin duk bakin ƙoƙarinsa ya ga ya haɗa lefe kafin nan da sati 2 da Abba ya yanke. In ya so ko wurin Hamisu ne sai ya aro kuɗi. Ranar ya ta ban haƙuri da lallashi akan in kwantar da hankalina, komai zai zo da sauƙi. Kuma insha Allahu don halaccin da na masa ba zai bani kunya ba. Cikin sati 2 kamar yadda Abba ya yanke hukunci aka kawo lefe na akwati 2 makil da kaya. Sai shinkafa kwano 7 da darduma da Alƙur'ani da littattafan addini. Ba ƙaramin ƙoƙari yayin Nazifi yayi ba. Kuma sosai na ji daɗi don tunda na ji yadda ake santin kayan da ya zuba, na san ya yi ƙoƙari. A lokacin atamfa mai mugun tsada 2,500 ce. Duk kusan kayan da aka ɗaga sai Umma ta faɗi tsadarsu da yake ita 'yar kasuwa ce. Don haka murna ba ni ɗaya ba har da Umma ne. Don kuwa an ba wa maƙiya kunya don kaf 'ya'yan Baba Tijjani da aka aurar, babu wanda ya samu kaya kamar nawa. To fa tun daga wannan rana hidima ta ɓalle a gidanmu, aka shiga shirye-shiryen biki. Shi Abba bai taɓa tsammanin Yaya Nazifi zai kawo lefe a ɗan ƙanƙanin lokacin da ya yanke masa ba. Ya tauna tsakuwa ne kawai don aya ta ji tsoro. Sai gashi kuma ya ga saɓanin tunaninsa. Don haka a maimakon ya matse Yaya Nazifi sai ya zamana kansa ya ɗana wa tarko. Domin kuwa dai a wannan lokacin ana cikin rufin asiri ne, amma ana jin jiki sosai. San bai da wasu kuɗin aurar da ni, ga abincin gida ma da ƙaƙa ake samu. Sai Ummani ta yi cinikin lemo ake yin cefane da siyan abubuwan buƙata. Ga lokacin jikin kaka sai a hankali, don haka duk wasu 'yan kuɗin da suka samu akan magunguna suke tafiya.
Kuma kullum ana hanyar asibiti, don hatta kuɗin jarabawa ta na WAEC sai bashi Abba ya ci ya biya, a cewarsa gwara na haɗa jarabawar duka biyu. Sai dai ya zamana gaba ɗaya bana cikin farin ciki, kamar ma ba wata amarya ba. Na yi mugun shiga damuwa da ganin yadda iyayena duk suka takura. Babu wani mai walwala a cikinsu. Ko da yaushe suna cikin jungum da rashin walwala. Na shiga damuwa sosai, hankalina ya ƙara tashi, na rame, domin kuwa Abba sam a lokacin banda gaisuwa ta da yake amsa ba wani magana yake min ba.
Ina manyan mata, manyan matan da suka san kansu, mata masu daraja, mata masu buƙatar gyara da kulawa da kansu. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma 'yan mata, kai har ma da bazawara. Ina macen da take buƙatar gyara da ingantattun magunguna. Muna da ingantaccen maganin sanyi wanda yake fitar da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ko kuma mace ta dinga jin iska na fita daga gabanta. Wannan duka alamu ne na sanyi. Sannan muna da ingantaccen magani na gyaran breast. Domin akwai matan da suke fama da matsalar lalacewar breast. Wata macen da zarar ta yi haihuwa ɗaya sai ka ga gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. To ko da kin yi haihuwa 10 ne, muna da ingantaccen maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabar nononki ya tsaya ƙyam kamar na budurwa. Ina kuma wanda suke buƙatar ƙarin hips, ina siraran matan da ba su da hips, muna da ingantaccen maganin gyaran hips. Ina kuma matan da suke buƙatar ƙara ƙiba, wato wanda rama ta yi musu yawa suke buƙatar su cicciko su yi ɓulɓul. Ba kuma ƙiba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali wanda ko'ina a jikinki zai yi kyau. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin stretch marks, wato nankarwa. Akwai matan da idan suka samu ciki, suka haihu, suka yi amfani da ruwan zafi suke samun nankarwa. Akwai kuma wanda halittarsu ce suke da nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da ingantaccen maganin nankarwa. Sannan ina matan da suke buƙatar su zazzage tumbi, ina matan da tumbi yake ɓoye musu shape ɗinsu, yake hana su kwalliya. Kun san fa tumbi yana ɓoye shape ɗin mace, to muna da ingantaccen maganin da yake zazzage tumbi cikin sati 2. Akwai wanda tiyata aka musu suka samu tumbi, wasu kuma halittarsu ce haka suna da tumbi, wasu kuma idan ƙiba ne ya musu yawa suke samun tumbi. Sannan muna da ingantaccen magani na rage ƙibar ma. Akwai kuma na rage ƙiba da tumbi. Gaba ɗayan magungunanmu na gargajiya ne ba na bature ba, kuma ingantattu ne wanda suka sami yarjewa daga likitoci. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi, har ma da nan gida Najeriya. Duk inda kike a faɗin duniya, maganinmu zai zo ya same ki. Ga masu buƙatar waɗannan ingantattun magunguna, za su iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.